Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wata sabuwa wai in ji 'yan caca, yayin da ake wata sai kuma ga wata ta kunno kai wanda ta zama wannan maganar ita ce popular, ita ce maganar kuma yanzu haka da ta tasarwa da mutane hankali yanzu haka, wacce waɗansu mutanen suke ganin gaskiyar mai maganar, waɗansu kuma suke ƙalubalantar mai maganar, waɗansu kuma suke ƙalubalantar wanda aka yi maganar a kansa, waɗansu kuma maganar suke ƙalubalanta. Wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce mutane suna mamaki idan dai har ya auku. Na sani ka sani cewa Profesa Ali Pantami mutum ne wanda ya kasance wanda aka bawa kujerar minista a lokacin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda aka tabbatar da cewa ba komai ne yasa aka bashi wannan kujera ta minista ba bacin caccakar gwamnati da yake yi da hana gwamnati bacci da yayi ya sa masu ido akan al'amuran da suke yi na yau da kullum. A yau kuma sakamakon tsige shin da aka yi sai muka jiyo Isa Ali Pantamin ya ƙara samun bakin magana, duba da yanayin yanda da bai shiru tun da aka saka shi a cikin gwamnatin aka mai ministan ilimi, wanda a yanzu haka muka ji kuma ya ci gaba da maganganun nasa kamar yadda ya saba. Yanzu yanzu shi kansa Profesa Ali Pantamin ya bayyana wa duniya cewa hakika Allah zai tambayi shugaba Tinubu akan mutanen da 'yan bindiga ke kwashewa a Najeriya da kuma mutanen da suke kwana da yunwa a ƙasar ta Najeriya. Hakika waɗannan matsalolin duk haƙƙin Tinubu ne, kuma ya kamata a ce Tinubu ya fito ya damu da damuwar da talakawa suke ciki, domin sun zaɓe shi ne domin ya duba irin halin da suke ciki wajen ganin cewa ya fidda a'i daga rogo. Sai dai daga hawa mulkin Tinubu sai abin ya sake ƙara ƙaruwa a sakamakon yanayin yadda da abin yake da ɗan sauƙi-sauƙi. Lalle babu shakka wannan magana ta Isa Ali Pantami waɗansu mutanen har ca suke alhamdulillah, malam ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo ya fara wa'azi ga shugabanni, wanda a da kuma shi kansa shugaba ne wanda aka ɗauka aka yi wa kujerar minista tsindin aka saka shi a cikin gwamnati. Daga bisani aka daina jin muryar Ali Isa Pantamin a dangane da wani wa'azi da zai yi caccaki 'yan siyasa, wanda shi ma yana ɗaya daga ciki. Lalle babu shakka gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi dabara, haka zalika ta yi farin duba dangane da ɗauko shi kansa Profesa Ali Pantamin ta bashi wannan mukami na ministan ilimi a lokacin da take kai, duba da yanayin yadda ake cewa idan dai aka rufe bakin tsanya sai kuma ka ji ta yi shiru. Kamar haka ɗin shi ma Ali Isa Pantamin aka yi mai, dandanan kuwa sai aka ji ya yi shiru, dandanan ya daina waɗansu maganganu a dangane da irin abubuwan da suke damun 'yan ƙasa Najeriya, ya daina caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a daɗin, wanda a yanzu haka kuma sai ya fito ya ci gaba da caccakar gwamnati kamar yadda ya saba. Wanda a wannan lokacin ma waɗansu mutane sun fara kiran Bola Ahmed Tinubu akan cewa ya ɗan samu wata 'yar kujera ya kanna masa idan dai har yana so ya bar shi ya mulkin sa cikin kwanciyar hankali da walwala da farin ciki. Idan ko ba haka ba zai ci gaba da caccakarsa ne kamar yadda ya ta yi wa shugaban ƙasa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, har sai da ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya samu ya bashi wani mukami wanda shi ma zai dogara da kansa, sannan ya shiru ya daina faɗan haƙƙin talakawa a dangane da gwamnati, wanda shi ma ya san cewa yana ɗaya daga cikin wanda Allah zai kama ɗin, tunda shi ma a lokacin yana da nasa mukamin. To masu yaran mu ne yau da kullum, menene abin da za ku ce akan kalubalantar da mutane suke yi wa Pantamin akan fitowa yayi wannan magana? Shin ko kuma kuna da abin faɗa? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske na ci gaba da kawo muku labaran.